Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ayyuhal ihwa. Sunana Idris Gar. Sunan wannan karatu namu shine halacci na mulkin mata. Halacci na mulkin mata. Malamai sun yi maganganu da dama, kowa ya kawo abin da shi yake ganin ya fahimta ko kuma ra'ayinsa. Wanda da yawa suna ganin cewa bai halatta ba a ce mace ta yi mulki. Wanda wannan kuma idan ka bincika a cikin shari'a ta addinin Musulunci, gaskiya babu shi. Wani hadisi ne guda ɗaya suke faɗansa, suke maimaitawa, wanda su da kansu bayan sun kawo hadisin sun ƙaryata hadisin. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar al'amuransa a hannun mata ba zai gushe ba sai ya taɓe. Sannan kuma wannan hadisin, wani ya fito ya soki hadisin yana cewa lokacin an samo wannan hadisin ne lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Aliyu bin Abi Talib da Aisha matan manzon Allah. Subhanallah. A lokacin ne da mutanen Aliyu bin Abu Talib suka ci mutanen Aisha da yaƙi, shine sai wani mutumi ya fito ya ce daman manzon Allah ya ce duk wanda ya bar al'amuransa a hannun mata ba zai gushe ba sai ya taɓe. To, shi ne su ɗin suka fara ba ma kansu tambaya cewa me yasa wannan hadisin ba wanda ya san shi sai shi, shi kuma me yasa wannan hadisin ba bai taɓa kawo shi ba sai wannan rana? Kuma bayan haka yana goyon bayan Aliyu bin Abu Talib ne. Wanda idan ka duba wannan magana gaba ɗayansa, cin mutuncin Musulunci ne da cin mutuncin musulmai da watsa ƙasa wa musulmai a fiska. Saboda me? Saboda ka duba kaman ƙani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matarsa wanda take uwa ce ga kowa, eh? Eh? Uwa ce ga kowa. Domin Allahu tabaraka wa ta'ala ne yake tabbatar mana da cewa uwayenmu ne, wa ummuha wa azwajuhu ummahatukum, matansa uwayenku ne. Sannan su kirkiro wannan magana su zo su jingina ta nan wurin. Sannan kuma a zo a ce wai manzon Allah ya ce, kuma su karan kansu sun ce babu wanda ya taba jin hadisin sai wannan. Kaga su karan kansu ma sun yi maganan sun karyata kansu. Sai mu koma cikin Alkur'ani. Dukkan malaman da suke kawo hujja akan cewa mata ba za ta yi mulki ba, babu mutumin da ya kawo hujja a Alkur'ani karara, domin babu shi. Domin me? Akwai wani malami da nake ji yana maganan cewa ai Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. To da Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamu, eh, maza suna da ƙarfi akan mata. Ya ce mata ba za su yi mulki ba? Ya kawo maganar mulki ne a wurin? Eh? Sannan kuma na ji ya sake kafa hujja da cewa Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la yatabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna a gidajenku, eh, kar ku rinka fita fita irin na jahilan farko. Wannan shi ne dalili ne ba za su yi mulki ba? Eh? Shi ne na dalili ne ba za su yi mulki ba? Ai ba hana su fita Allahu tabaraka wa ta'ala ba, yace kar su rinka fita ne fita irin na jahilan farko. Eh? Da Allahu tabaraka wa ta'ala ya siffanta mata mutanen kirki sai ya ce salihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Domin na ji shi ma malamin yana cewa wai mace ba za ta iya fita ta tafi wani wuri ba, dole sai da muharramin ta kusa da ita yana mata jagora, saboda bai kamata a bata koda ta kuɗe ta fita ba.
Shi kuma da ya zo ya ce Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce mata mutanen kirki su ne, ya ce su ne mutanen kirki masu mai da al'amuransu ga Allah. Eh, hafizatul lil gaibi bima hafizallah, masu ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah a duk inda suka buya. Ta kama hanya ta tafi Dubai ne kasuwa, kaga ta buya saboda babu wanda ta sani a wurin, ba wanda ya santa. In ta ga dama za ta balle rashin mutuncin da take so a wurin, ba wanda ta sani, ba wanda ya santa. To amma Allah tabaraka wa ta'ala ce ta kiyaye dokokin Allah a gurin. Ko kuma ta tafi London ne karatu, ba wanda ya santa, ai kaga hafizatul lil gaibi ne, ta buya a wurin saboda ba wani wanda zai ga barnanta ya faɗa. Ya ce to ta kiyaye dokokin Allah a gurin. In kuma ka ce wai ba za ta tafi kasuwa ba ne ko ba za ta yi aiki ba, da wani dalili? Domin Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa aqimna salata wa atina zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Yana gaya wa mata, mata ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Ina za ta samu zakka in bata fita ta nemi, in bata nemi kuɗi ba? Ina za ta samu zakka? Tunda Allah ya ba da rabon zakka, ya ce ita ma ta ba da zakka. Kaga akalla in zai za ta samu kuɗin da za ta ba da zakka, dole fa sai ta yi kasuwanci ko kuma ta yi aiki kamun ta samu kuɗin da za ta ba da zakka. Sai ta yi kasuwanci ko ta yi aiki kamun ta samu kuɗin da za ta ba da zakka. To kai ka ce a'a, sai ta zauna a gida ne, kar ta fita ta je ko ina. Shi kuma Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, fita ne irin na jahilan farko kar ta yi. Jahilan farko suna fita ne ba kamun kai. Ke kuma fa in kin fita kin je aiki, kaga wancan yana nuna mana cewa mata sukan fita su kaɗaita a inda babu muharramansu, domin ya ce hafizatul lil gaibi, suna kiyaye dokokin Allah a duk inda suka buya. Kaga ta tafi wani wuri ne da ba wanda ya santa a gurin. Kaga hafizatul lil gaibi bima hafizallah. Sannan kuma ya nuna cewa mata suna neman kuɗi, domin ya ba su umarni da cewa su tsaye da sallah su ba da zakka. Bata nemi kuɗi ba, ina za ta samu kuɗin da za ta ba da zakka? Don haka mata suna wannan da ya ce ku zauna a gidaddajinku, kar ku rinka fita fita irin na jahilan farko. Kaga an ba su umarni su su zauna a gida. Ɗaya kuke da su ne? Ba ɗaya kuke da su ba. Saboda me? Ita idan ta fita ta tafi wurin aiki, idan ta taso daga gurin aiki, ina ta dosa? Gida. Ita da sake fita sai gobe in za ta koma wurin aiki. Kai kuma fa idan za ka samu ya taso daga gurin aikin, rumfan mai shayi ya dosa, nan za a kafa hira sai ƙarfe 10 yana nan a wurin. Gidan ya dosa ne? Ba gidan ya dosa ba. Amma da Allah ya kafa mana irin wannan dokan fa, me kake tsammani? Idan muka taso daga wurin aiki, mu ma dole gidan muka dosa. To amma da yake an ba mu, an yi freely din mu, don haka sai ka ga mutum a rumfan mai shayi zai je lalace, ya zauna a wurin ana ta hira har ƙarfe 10 yana nan, shi bai tafi gida ba. Amma ita tana tashi daga gurin aikin nan, gida ta dosa, ta je ta zauna ta yi hidiman iyalinta, ta yi hidiman mai gidanta da sauransu. Don haka ka fito ka ce wai mace ba za ta yi aiki ba, baka da wani hujja a littafin Allah. Baka da wani hujja a littafin Allah da za ka fito ka ce wai yau mace ba za ta yi aiki ba. Kuma su ma duka malaman da suke magana cewa ba za ta yi aikin ba, duka kame-kame ne. Ba su da wani hujja da zai fito karara a littafin Allah ya ce gashi yau Alkur'ani ya samo, a cikin Alkur'ani Allah ya ce mata mace kar ta yi aiki. Domin Allah tabaraka wa ta'ala duk dokokin da ya dora mana ya dora musu, duk abin da ya hana mu ya hana su. Suna biye tare da mu. Amma ka zo ka ce wai abun nan mata ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, shikenan, saboda suna da maza suna da ƙarfi akan mata, ba za su. A dalilin me? Can ma da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ya ce bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Ya saboda fifiko da Allah ya fifita sashi akan sashi, kuma saboda abin da mazan suke ciyarwa.
Yau idan ka bari matanka ita ne take ci da kai, take ɗinka maka rigan sawa, ta sama maka gidan da zaka zauna, kuɗin kashewa kai ne zaka ba, kana tsammanin kana da ƙarfi ne a kanta? Ai kawai kana zaune ne, umarninta kake jira. To kai ma saboda wannan ɗawainiyar, wa bima anfaqu, saboda abin da kuke bayarwa ɗin, ku cire ku bayar na daga dukiyar naku, shi ya kawo kuke da ƙarfi a kansu. Sai kuma wancan fifiko da Allah ya fifita sashi akan sashi, wanda su suna da rauni akan wasu al'amura, ku kuma Allah ya baku ƙarfi da nagarta da ƙarfin zuciya na jiki. Amma ka fito ka ce wai yau mace ba za ta yi mulki ba, ba ka da wannan hujja, ba ka da dalili. Kuma duk dalilan da malaman suka kawo ya kasa. In kuma suna da hujja a cikin littafin Allah, su fito su gaya mana kawai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.